علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يا جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da haɗuwa a wannan masallaci na Abu Huraira radiyallahu an, inda muke ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai albarka a kowane yammaci daga cikin yammacin watan Ramadan. Muna kuma yammaci na 15, yau Talata, yau Litinin kenan, 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1437, wanda ya nuna wata ya raba tsakiya daidai. Ya kamata mu zan masu sara muna dubin bakin gatari. Rayuwar nan tamu ba komai bace. Kamar faje ne muka buɗe tafsirin, amma kuma gashi ana ja da baya. Da kafin mu shigo cikin masallacin nan ya cika gaba ɗaya, waje a fara ɗaukar harama. To amma kuma yanzu kun ga ba haka ba, muna tafiya muna ƙara kasalance. Alhalin matafiyi wanda yake nagartacce in zai komawa gida to ƙara himma yake da kuzari, ko ba haka? Gida ne za muna fa. Don Allah Abubakar ya zauna wurin abin nan, tsuwan nan tana damu da yawa. Ya kamata a ce lokacin na ƙara tafiya muna ƙara himma, amma akasin haka yake faruwa. Kullum Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ɗiyauta wasu sababbin mutane, banda na jiya, banda na shekaran jiya. Da ni da kai da ku duk ba wanda ya tabbatar da an gafarta mishi inda an fito, ko akwai? Kamata ya kullum ya zama muna ƙara kuzami, muna ƙara himma, muna fatar mu kasance cikin masu rabo a nan gaba. To babban ni'ima dai ita ce Allah ya raya mu zuwa wannan wata, kuma gashi mun kawo rabin sa. Allah ya nuna mana ƙarshen sa, Allah ya sauke mana azumin sa da tsayuwar sa, kuma ya karɓa mana. Muna cikin Suratul Kahfi, mun kammala kissar Ashabul Kahfi, mun ji bayanan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kansu. Sai Allah ta'ala ya soma magana da manzonsa, kuma mun lura ita wannan sura gaba ɗaya kusan da annabi ne ake magana, ko ba haka ba? Kaga yanzu nan gashi wala bisu fi kahfin, sai Allah ya ce qul Allahu a'lam bima labisu, ko ba haka ba? Sannan zai ce watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik, ya zai ce wasbir nafsaka wala tuti man aghfalna wa qul al haqqu min rabbikum. Wato sura direct da annabi sallallahu alaihi wasallam take magana, saboda mu ɗauki babban darasi. Duk abin da ake faɗa ma mai gidanmu to mu ne ake nufi. Za mu tashi kan aya ta 29, wa qul al haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه. بئس الشراب
Alhaqqu min rabbikum, ka ce gaskiya ta zo daga wurin Ubangijinku. Malamai suna da li'irabi biyu na alhaqqu min rabbikum. Wasu sun ce alhaq khabarun ne li mubtada'in mahzuf, akwai maganar da aka shafi. Hadha yani alladhi ji'tukum bihi alhaqqu min rabbikum, wannan qur'anin da na zo da shi shine gaskiya daga Ubangijinku. Kuma kana iya li'irabin ka ce alhaqqu mubtada ne, min rabbikum aljaru wal majrur fi mawdi'i raf'i alkhabar. Alhaqqu ita gaskiya, min rabbikum daga wurin Ubangijinku take zuwa. Don haka gaya musu duk inda kuka gaskiya to nan ne matsayin Ubangiji. Ubangiji baya faɗin wani abu sai wanda a gaskiya. Sannan wannan Qur'an da na zo muku da shi gaskiya ne. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya so ya yi imani, wanda ya so ya yi kafirci. Wannan me ake kiransa? At-takhyir? Shine takhyir. To me sunansa? Ba kwa karanta na hau ko? Sunansa at-tahdid. In ka ce takhyir zaɓi ne, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda yake so imani, wanda yake so ya kafirci. Kenan mumini ya bi umarni, kafiri ma ya bi umarni. Ƙarshe duk sai a ba su aljanna. Haka ne? Na'am, haka ne. Dan tsoho ko tsohon ya abin da ake ce mana at-tahdid, kaman ɗan makaranta ka ce in kana so kai karatu, in baka so kai karatu, ranar jarrabawa kowa zai gane kokarinsa. Kaga ba kana cewa kare ya karatu ba ne. Yawwa, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Mai so ya imani, mai so ya kafirci. Daman dai zaɓi na haƙiƙa ne Allah ya ba ɗan adam shi. Tunda ya ba sama da ƙasa da duwatsu zaɓi, suka ce a'a, su ba su iyawa. Ɗan adam ya ce shi a kawo, aka ba shi doka. To kana da damar ka bi doka ko ka keta ta, ka yi ɗa'a ko ka yi saɓo. Amma ƙarshe, inna a'tadna lizzalimina nara, haƙiƙa mun yi tanadin wuta saboda azzalumai. Su wane ne azzalumai a nan? Kafirai. Kafiri da mushriki ba azzalumi kamar su. Alqur'ani wurare da yawa an kira su azzalumai. Wal kafiruna humuz zalimun. Ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. So duk inda aka yi maganar shirka, matsayin zalunci aka aje ta. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka. Kar ka kira wanda bai amfanin ka, bai cutar ka in ba Allah ba. Allah kadai ya kamata ka kira. Sai ce fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimi. In ka kira wani ba Allah ba, ka ce akwai wani mai biya maka buƙata ba Allah ba, akwai wani mai ceton ka ba Allah ba, akwai wani mai fidda kai matsala ba Allah ba, fa innaka idhan min adh-dhalimin. Ka fa zama cikin azzalumai. Zalunci ne don ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani. Shi ko da ma da yake ce zalunci, ɗaukar abu a ɗora inda bai dace. Inna atanna lizzalimina naran, Allah ce mun yi tanadin wuta saboda azzalumai. Ahata bihim suradiquha, katangin nan ta guda huɗu sun kewaye su ta ko'ina. A nan suradiq ba ainihin katangar jahannama ake nufi. Tsakanin 'yan wuta da katanga akwai wani irin hayaƙi wanda saboda kaurinsa kana iya tafiyan shekara 40 a kansa. Shi ma kamar bango ne. Banda bangon jahannama ɗin akwai bango na hayaƙi, shine suradiq. Allah ya ce a haƙa bihim suradiquha, wannan bangon hayaƙin ya kewaye su ta ko'ina, babu wurin fita. Wa in yastaghisu, in suka nemi agaji suna wayo kishirwa, yughasu bima'in, sai a taimaka musu a ba su ruwa. Ruwan fiya wata, ruwan faro, wani irin ruwa za a ba su? Sai Allah ce bima'in kalmuhli, za a ba su ruwa kamar na taɓo, kamar na laka, amma kuma lakar wacce misali aka samo ta daga narkakkiyar darma. Taɓo ne amma kamar ƙarfe ne ko darma ko sanholama aka narka wannan tukar ta ƙasa, to haka ruwan yake, kuma gashi da tsananin zafi. Yashwil wujuh, yana soya fuska. Don haka da sun ɗiba sun kusanci fuska, sai fuskar ta zaɓɓace ta faɗa.
Saboda tsabar zafin da ke ga ruwan. Shi yasa wurare da yawa Allah ya kira shi hamim. Wasu ma'an hamiman faqatta'a am'a'ahum. Za a shayar da su ruwan zafi wanda yake tsitsinka, yake wato yayyanke ainihin am'a'ahum, kayan cikinsu, da hanji da hanta da koda da saifa da duk kayan cikin gaba ɗaya za su tsitsinke saboda tsananin zafin ruwan da za a taimaka musu da su. A wani wurin Allah ya ce wa yusqa min ma'in sadid. Ruwan da za a ba su ba da wani wuri za a ɗebo shi ba, ruwan ƙurajensu ne. Saboda tsabar azaba kowa ya yi ƙuraje manya-manya, ƙurajen sun fashe suna ɗoyi, sai ruwan su gangara wani wuri, su za a ɗebo a ba su a tilasta musu sha. Su ne ma'in sadid. Allah ce ya tajarra'uhu wala yakadu yusighu. Dan wuta yana ƙoƙarin kwankwaɗar ruwan, amma ruwan bai wucewa. Wa ya'tihi al-maut min kulli makanin wa ma huwa bimayyit. Mutuwa za ta kawo masa farmaki ta ko'ina, kuma ba za ta iya ɗaukar sa ba. Wa min wara'ihi azabun ghaliz. Can bayansa akwai wata azaba mai kauri wadda bayan ya gama shan ruwan can za a jefa shi. La yazuquna fiha bardan wala sharaban illa hamiman wa ghassaqan jaza'an wifaqan. A ɗaya ayar hadha falyazuquhu hamimun wa ghassaq, ruwan zafi da ruwan kurji su ne za a shayar da 'yan wuta. Yatufuna bainaha wa baina hamimin an. Babu bala'i a cikin wuta irin lokacin da kishi yake damun su, ba su iya haƙurin sai sun roƙi ruwan nan, ruwan da za a ba su ba su iya sha, kuma za a tilasta musu sai sun sha. Allah ce bi isa sharab, tir da wannan abin sha da za a ba su. Wa sa'at murtafaqa, wuta ta munana ta zama wurin kwanci da shimfiɗa. Nan ne inda za su kwanta, nan ne inda za su huta. Wannan hutu tir da irin wannan hutu nasu. Ko a nan duniya misali a ce mutum zai huta akan ƙusoshi, a yi masa wato kujerar ƙusa a ce kanta zai zauna don ya huta, akwai hutu a ciki? Amma bar shi tsaye zai fi. To wannan shine hutun da suke cikinsa. Innal ladhina amanu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
Ula'ik.
أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا.
Ga al'adar Ubangiji, duk lokacin da ya bayanin azaba zai maganin aljanna, zai maganin ni'ima, saboda kasancewa lahira haka za a rabu biyu, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. To da aka gama tsoratar da mu dangane da wuta da halin da ‘ya'yanta suke ciki, sai kuma aka nuna mana aljanna. Innal ladhina amanu wa amilus salihat, hakika wanda suka yi imani kuma suka dage ga ayyukan kirki, to inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. A sanar da su, a shelanta musu, a yi musu bushara cewa haƙiƙa mu ba mu tozartar da ladar wanda ya aikin ƙwarai. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, kamar yadda Allah ta'ala ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min zakarin aw unsa. Ubangiji yana shelantawa, yana ba da labari cewa baya tozarta aikin kowa, namiji ne ko mace. Don haka waɗanda suka yi shahada a suratu Ali Imran da Allah na ba da labarin su, ya ce yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al muhsinin. Allah baya tozartar da ladan masu kyautata. Saboda alkhairi ko da na murmushi ne kai, wallahi zaka gan shi ranar alkiyama.
Sadaka ko da da guntun dabino ne kai, wallahi zaka ganta ranar alkiyama. Allah baya ɓadda aikinka kowane iri. Ba a miscalculation alkiyama. Akawun ɗin wani bai fadawa cikin na wani. Lambar kowa daban, sunan kowa daban, alamarsa daban, tambarinsa daban, DP ɗinka ma akawun ɗinka daban da na kowa. Yadda ka san fuska ka ta bambanta da ta kowa. Wataƙila ma a duniya in kana tagwai, ƙila ɗaya ɗan uwan naka ƙila ya kama da kai. To a lahira akawun ɗin kowa daban. Inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. A lahira ne Allah zai tabbata mana ka'idar da dokar da ya sanya cewa hal jaza'ul ihsani illa al-ihsan. Don haka ba wai kaga aikin ba, sakamakon sa gashi za a zo maka da shi. Allah ka ba mu iko yin aiki na ƙwarai. Ulaika lahum jannatu adnin tajri, ulaika lahum jannatun tajri min tahtihim al-anhar. Haka ko jannatu adnin? To bai sa min adnin din ba. Ulaika lahum jannatu adnin tajri min tahtihim al-anhar. Wa'annan suke da jannatu adnin, gidajen ni'ima. Jannatu adn, malamai sun ce wani wuri ne a tsakiyar aljanna. Duk sauran gidajen aljanna sun kewaye shi. Saura kaman ka ce firdausi ne. Firdausi ita ma Allah ya faɗa cikin suratul Hajj, a suratul mu'minun. Ula'ika eh? Ula'ika humul warithuna alladhina yarithuna al-firdaus hum fiha khalidun. To jannatu adn wani kwatas ne wanda tsakiya yake, duk sauran gidajen aljanna suna kewaye da shi. Tajri min tahtihim al-anhar, ƙoramu suna gudana ƙarƙashin gidajensu saboda ni'ima. Yuhallawna fiha min asawir, ana yi masu ado da mundaye. Kaji inda maza ke sa munduwa ranar alkiyama. Min zahab, mundaye ne na zinari. Kuma fa wai munduwar ba wai nan kawai ake sanya ba, in kasa za ta kawo har ga kafaɗa. Za ka yi kwalliya ka ci ado irin wanda sai lahira ake irinsa. Na duniya ba kai saka irinsa ba. Wa yalbasuna thiyaban khudra, Allah ya ce kuma za su sanya tufa koraye. Muna lura duk lokacin da Allah zai maganan tufan aljanna kore yake magana. Me yasa? Sun ce fari fari tas yana kashe ido, baki baki kirin baya da kyawu. To babu wata kala wacce take tsaka tsaka tsakanin baki da fari kamar green, kore. Shi yasa kaga duk halittu masu shan ruwa, masu tsire, wace kala Allah yake musu? Green. Sai dai kawai wani lokaci sai a sa musu ado na furanni jajaye da ɗorawa, yalo da sauransu da sauransu. Amma basic kala na tsire shine green. To wannan shine kalar aljanna. Kuma ko a nan duniya malaman kimiyya sun gano cewa kallon kore yana ƙara ƙarfin ido. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi daga cikin kalan nau'in kaya da yake sa yana sa kore, yana son kore kuma da yake son fari. To a aljanna aka ce yalbasuna thiyaban khudra. Ku lura ɗazu ce aka yi hallauna, ko ba haka ba? Nan kuma sai aka ce wa yalbasuna. Tufa kai zaka sa da kanka, saboda kafi jin aminci, kafi jin wato honored, kafi jin an girmama kan aka ce ka sa tufan ka da kanka. Amma ado yi maka ake yi. Wa yuhallawna, ana yi masu ado in ji Allah. Da haka ba kai zaka sa munduwar ba, agogon ba kai zaka sa ba, tabarau din ba kai zaka sa ba, kafar ka miƙa zaka yi agoge a sa mata kalma. Wa zai yi wannan aiki? Allah ya tanadi wanda za su yi, sai ka je ka gani. Ba sai an faɗa maka ba. Akwai waɗanda su aiki su ne su yi maka ado. Yuhallawna fiha, ana yi masu ado. Amma sai ce wa yalbasuna thiyaban khudran min sundusin wa istabraq. Suna sanya tufafi koraye na sundus da istabraq. Kalmar sundus wato kalma ce latifa daga cikin kalmomin da ke bayanin nau'o'i na alhariri. Haka shi ma istabraq, dibaj. Malamai sun ce farisiyun mu'arrab. Wannan istabraq kalman asalin ta farisanci ne. Akwai irin su ibrik wa abariqa. Ibrik shi ma ba larabci ba ne.
Sai ne ce to ai Allah ya ce Qur'anun arabiyyun mubin, da zaka zo ka ce akwai abin da ba larabci ba a ciki. Sai mu ce Qur'ani shine ɗauko kalman daga Farisanci ya shigo da ita larabci, ko ya tarar da Larabawa sun riga sun yi aronta suna amfani da ita. Yanzu misali, duk yaren, duk Hausar da za ka yi a duniya ko ta wani gari ce, in kana so ka faɗi bokiti me za ka ce? Saboda Allah fa, mota fa, injin fa, wannan kalmomin aro ne, ba asali ba namu ba ne. Mota ba Hausa ba ce, injin ba Hausa ba ne, bokiti ba Hausa ba ne. To amma sai da muka mayar da su Hausa, sannan duk bahaushen da zai magana ya faɗe su. Don haka in ya ba a ka shigo da gwaranci cikin magana, a Hausa dai ce. Saboda me? Saboda kowane yare yana aro ga wani. Dama akwai wannan ƙa'ida. To wannan tana cikin kalmomin aro wanda Laraba suka yi aro daga Farisawa. Allah ce muttaki'ina fiha alal ara'ik, suna gincire, suna kishingide akan filalla, akan katifu. Ni'mat thawabu wa hasunat murtafaqa. Kai madalla da wannan sakamako da aka ba su, kuma kai wurin huta wannan yayi kyau, sai hamdala. Kaga a nan sai Allah ta'ala ya maganan kayan ado, ya maganan sutura da tufan da suke sawa, ya faɗi suna kishin gide, bai ma faɗi su me suke sha ba. Alhali can in wuta ya faɗi abin da suke sha. Kuma su ma 'yan aljannan suna shaye-shaye na ni'ima da jin daɗi. Muttaki'ina fiha alal ara'ik. A wata ayar sai Allah ya ce innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura aynan fiha tusamma salsabila wa yatufu alaihim wildanun mukhalladuna bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in. A wata ayar Allah ya ce ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha hasudat mustaqarran wa muqama. Da haka kullun cikin gaida su ake, wake gaida su? Kullun cikin yawo tsakanin su ake, wake yawo tsakanin su? Kullun cikin kawo musu kofuna ake, akwabin wa abarik, kofi mai mariki da kofi marar mariki, kowa ya san bambancin su. Wannan a sha shayi, wannan a sha juice, wannan a sha kaza, wannan a sha kaza. To shi yasa Allah ta'ala can bai ce mana faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lizzalimina naran ahata bihim suradiquha. Nan kuma innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Kowanne kai za ka san sakamakonka. Allah ka ba mu ikon yin aiki na gari wanda zai kai mu aljanna. Duk lokacin da ka ji an ce mutum yana kishin gide, kai ka san iyaka tsabar aminci da kwanciyar hankali kenan. Da ganin mutum ya gincira yana cikin kwanciyar hankali, bai da tashin hankali. So da ka tsallaka siraɗi ka sha ruwan alkausar, tashin hankali ka rabu da shi, bye bye, shikenan, babu sauran tashin hankali, sai ni'ima da jin daɗi. Allah ka kai mu gidan tsira. Wadrib lahum mathala.
واضرب لهم مثلا الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب.
Wa hafafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a. Kun san can baya Allah Tabaraka wa ta'ala yayi maganan kawar duniya, inna ja'alna ma'al ardi zinatan laha ko linabluhum ayyum ahsanu amala. Yazo yana hakurtar da manzo sai ce wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata al hayati ad-dunya. Manzo Allah, kar ka damu da kawace kawacin duniya, ka kwantar da hankalinka tare da sahabban nan masu ibada, ku yi ta bautar Allah. Ka bar duniya, ba wurin hutawa ba ce, wurin hutu yana can gaba. To a nan sai Allah ta'ala ya buga misali tsakanin waɗanda duniya ta ja hankalinsu da waɗanda kuma lahira ita ce manufarsu. Wadrib lahum mathalan rajulain. Manzo Allah, ka buga masu misalin mutane biyu, masu mai godiya da butulu, waɗanda Allah ya yi musu ni'ima su duka. Malaman tafsiri sukan kawo sunayen wasu wayanda irin wannan ta faru gare su. Shi dai Alƙur'ani ya bar magana a buɗe. Saboda haka duk wani mai godiya to akwai misalin sa a nan, duk wani mai butulci akwai misalin sa a nan, duk wanda duniya ta ruɗa akwai misalin sa a nan, wanda lahira ita ce gabansa akwai misalin sa a nan. Rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq, akwai shi a nan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, akwai shi a nan. So a bar maganar buɗe yafi a takaita ta, a takura ta ga labarin wani mutum. Allah ce wadrib lahum mathalan rajulain, buga musu misalin wasu mutane biyu, ja'alna li ahadihima jannatai, ɗayan su mun bashi gonaki guda biyu, fadamu guda biyu, lambuna guda biyu, min a'nabin, na inabi. Wato an bashi gonaki, kowace gona cike take da itacen inabi. Wa hafafnahuma bi nakhlin, muka lulluɓe su, muka kewaye su da dabidai. Wa ja'alna bainahuma zar'a, a tsakanin su kuma sai muka sanya wasu nau'in abinci kamar a ce masara da alkama da dawa da shinkafa. Saboda haka nau'i nau'in abinci da abin marmari babu wanda babu a cikin gonakinsa. Kiltal jannataini atat ukulaha, Allah ce kowace daga cikin gidajen aljannar guda biyu, atat ukulaha, gidajen abin nan lambunan nasa guda biyu, kowace ta bayar da abincinta, ta fitar da abincinta. Walam tazlim minhu shay'a, bata rage komai ba a ciki. Kun gashe rage abu shine tauye shi, zalunci. To Allah ya ce sun fitar da komai, ba abin da bai yi ba, komai ya yi kyau, komai ya nuna, komai tubus, sai a ɗiba a ci kawai. Wa fajjarna khilalahuma nahara, Allah ya ce kuma tsakankanin su muka fasa, wato muka fitar da magudanan ruwa, ƙoramu. Saboda haka ka suranta irin ni'imar da ke ciki: ga itacen mangoro, ga na kaiwa, ga na kaɗe, ga inabi, ga dabinai, ga alkama, ga shinkafa, babu abin da babu. A shiga ciki a huta, a sha ruwa, a ji daɗi, a ɗebo abinci a je gida. Wa kana lahu Samaru, a cikin gonarsa akwai 'ya'yan itace. Samarun a nan na kira ce litta'zim, wato yana da 'ya'yan itace masu ɗimbin yawa. Faqala li sahibihi wa huwa yuhawir, sai ya ce ma abokinsa, dama Allah ya ce rajulaini, abokai ne su biyu. To wannan mai gonakin guda biyu manya, mai 'ya'yan itace zai yawa, sai ya ce ma abokinsa, wa huwa yuhawiruhu, yana muhawara da shi, yana tattaunawa da shi. Malamai suna cewa wato shi ɗayan kowannensu wanda suke ba da misalai da su, kowannensu ya gaji kuɗi dirhami 4,000. Sai wannan ya yi ta amfani da kuɗin shi wajen taimakon bayan Allah da yin sadaka, sai Allah ya jarabce shi da ƙarewar kuɗin gaba ɗaya. Shi kuma wannan sai ya zama marowaci ne, sai ya tara wannan gonaki, ya tara nau'in abinci, sai buƙata ta kama abokin nasa zuwa wurinsa. Sai ce, halaya kai da naka kuɗi? Ya ce, to ka san abin ba ya tsayawa, akwai iyali, akwai yan uwa, akwai dangi, akwai mabukata, na taimaka ma jama'a. Sai ce, kai wawa ne. Sai ya kama hannunsa ya shigo da shi cikin lambun, sai ce, zo ka ga abin da na yi ni, zo ka ga inda na batar da kuɗina, ni ba wawa ba ne irinka, da ka taro na baka samu. To wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahda.
Allah ya ce wa fajjarna khilalahuma nahara wa kana lahu samarun fa qala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Sai ya ce ma abokinsa ana aktharu minka malan, na fi ka kuɗi. Kaga tare muka samu, amma yanzu ni da yake na iya investment na fi ka kuɗi. Wa a'azzu nafara, na fi ka wato mataimaka, na fi ka ƙarfin jama'a, na fi ka manpower. Mu je gona ta ga yawan ma'aikatan da ke ƙarƙashina, irin ka 100 in na ce a kore su za a kore su. Shine wa azzu nafara. Wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsi. Sai ya shiga gonarsa yana mai zaluntar kansa. Qala ma azunnu an tabida hadhihi abada. Yace wannan ka ganta har abada ba za ta mutu. Wannan gonar da ka ganta na yi mata filan na shekara 50. Don haka ko baya na ‘ya'yana za su ci moriyarta. Shine afar aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahda wa qalu nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzabin. Mun fi musulmi kuɗi, mun fi su ‘ya'ya, ko lahira Allah zai godiya fi son mu, don haka bai azabta. Sai ɗauka wannan ni'imar da Allah ya yi masa ba ta gushewa. Wa ma azunnu sa'ata qa'imatan, ce kai ni fa ina ganin ba wata alƙiyama da zaifa. In ka ga mutum ya mutu talauci ne, ciwo ya masa yawa, kuma wanda ya mutu ya tafi kenan. Wa ma azunnu sa'ata qa'imatan, ni ina ganin ba wata alƙiyama da zai. Wato kuɗi suna sa mutum ya ɗagawa, ya girman kai, ya ɗauka cewa ya isa. In ba mutum na da kuɗi gani ke kai don me da baka da su, baka da dabara, kai wawa ne. Haka haka ɗan adam yake gani. Sai ya manta cewa ire-irensa da yawa sun nema ba su samu ba. Inda ƙarfi yake takama an fi shi ƙarfin, in basira ce da shi an fi shi basira. Amma Allah ta'ala yana azurta wanda ya so, wallahu yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Sannan ce wala yaruditu ila rabbi, to kuma bari in gaya ma gaskiya, a kaddara ma za mu koma wurin Allah ɗin kamar yadda kace, to ko da an mayar da mu la'ajidanna khairan minha munqalaba, wurin Allah zan tarar da wanda tafi wannan. Don wannan ya nuna Allah yana sona shi yasa bani, wanda kuma Allah bai so shi ba ya bashi, ya za a yi in ba wanda Allah bai bashi ba? A nut'imu man law yasha Allahu at'ama, haka za mu ɗauki abincin ba wanda da Allah ya so shi ma da ya bashi. Allah yake so ganin sa talaka, don haka bar shi talakansa kawai. Wannan fa ita ce akaliya ta da yau masu arziki wallahi. Ko ya faɗa da baki ba kai ke gani, kai ta zama cikin talaucin ka don haka Allah ya hukunta ba, ni kuma ka banni da arziki na. Alhalin ba haka Allah ya tsara ba. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiru.
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب، أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة، ثم من نطفة ثم سواك رجلا، لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله، إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا، فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء، ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه، فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها، فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية، وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا.
Hunalika
هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا.
Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu. Allah ya ce sai abokinsa ya ce masa, shi kuma yana muhawara da shi, yana tattaunawa da shi. A kafarta billadhi khalaqaka min turab, yanzu kaga daidai ne ka kafirce ma ubangijin da ya halicce ka daga ƙasa, summa min nutfa, ya dawo ya mayar da halittar ka daga digon ruwa, summa sawwaka rajula, yau da gobe kawai sai Allah ya miƙar da kai ka zama daidaitaccen ɗan adam. Ubangijin da ya min haka daidai ne ka kafirce masa? Lakinna huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada. Yace to dai ka gani, na san Allah shine Ubangiji na, kuma ba zan taɓa yin shirka Ubangiji na da kowa ba. Ba yadda za a yi duniya ta ruɗe ni har in yi ma Allah shirka, har in ce akwai wani mai yi ba Allah ba. Walaula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Ina ma dai ina baka shawara, da lokacin shigarka cikin lambunka kai wannan addu'a ka ce ma sha Allah la quwwata illa billah. Wannan ita ce addu'ar da ake li tahsinin ni'am. Idan kana so ni'ima ta tsaya, Allah ya yi maka ni'ima, kana so ni'imar ta tsaya, to sai ka ce masha Allah la quwwata illa billah. Don haka in ka gina sabon gida ka shigo, masha Allah la quwwata illa billah. In kai sabuwar mota ka shigo, masha Allah la quwwata illa billah. In kai sabon handset, masha Allah la quwwata illa billah. Tahsin kariya ce. Sannan la haula wala quwwata illa billah ita kuma gharsun min ghirasil janna, da ita ake dasa itatuwan aljanna. In ka ce la haula wala quwwata illa billah, kowa ya ce la haula wala quwwata illa billah. Ko wani ma ya dasa icce cikin aljanna, wannan iccen mai garman doki zai gudu shekara 40 akan sa bai ƙare ba. Duk lokacin da ka ce la haula wala quwwata illa billah. Sannan kuma ma sha Allahu la quwwata illa billah ita ce maganin kambun baka. Dan adam yana da wani kaifi ga harshensa, sai dai wani yafi wani. Shine ke cewa al'ainu haqq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kandun baka gaskiya ne. Mutum ya gaba ya ce kai, wannan abin yana da kyau. Kaga yarinya kyakkyawa da manya manyan irin, ka ce kai, wannan irin kyakkyawar yarinya, kan ajima sai ciwon kai, sai ciwon ido, sai ta makance ko ta mutu. Bakinka ne. Ko kaga wata bishiya ta yi inuwa lib lib lib, baka kira Allah ba, kai, amma kan wannan ice akwai inuwa gare shi. Jibi ko da zaka biyo sai ka ga ya gantsara. Kafin wata guda sai ka ya faɗi ya mutu mututus. Gini ana yi masa kambun baka, mota ana yi mata kambun baka, ɗan adam ma ana yi masa. Kai ko kyakkyawar sutura ta yi yawa tana jawo kambun baka. To amma muminai sai aka umarce su rinka sa sunan Allah. In dai ka ce masha Allah ko ka ƙara da la quwwata illa billah, shikenan ba abin da zai cuci wannan halitta ta Allah. To ba a su mumini rinka sakin baki yana maganan abu idan ya burge shi bai tuna Allah ba, saboda harshe hatsari ne. Ya ce to ni dai shawara ta gare ka, da kamata in ka shiga lambunka ka ce masha Allah la quwwata illa billah. In tarani ana aqalla minka malan wa walada, in kana kallo na a matsayin ban kai kuɗinka ba, ban kai yawan ƴaƴanka ba, ba ni da jama'a irin naka, fa asa rabbi an yu'tini khairan min jannati. To abu ne mai sauƙin Allah yana so ya bani wadda tafi wannan taka. Sai kalle shi ce to ina za ka samunta? Ƙwarai da gaske, kai da baka da kowa sai Allah. An ce an taɓa yin wani gori irin wannan, ni dai ban faɗi. Aka ce wani da bai da kowa sai Allah, sai Allah ya masa gata.
Ya bashi abun nan da ake ganin bai kai bai sai samu. To shi ne ke ce masa in tarani ana aqalla minka malan wa waladan fa asa rabbi an yutini khairan min jannatika wa yursila alaiha husbanan min as-sama. Kai kuma Allah yana iya aiko mata wannan gonar taka, Allah ya aiko mata da wata irin musiba daga sama. Fatusbiha sa'idan zalaqa, sai ta waye gari fako wanda yake babu tsire ko guda a cikinsa. Ko kana ganin Allah bai iya ba? Aw yusbiha ma'uha ghauran, in Allah ya so sai a waye gari ruwan duk da ke gudana cikin lambun nan naka ya kafe. Falan tastati lahu talaba, duk dabarar da kai ba za ka iya tono shi ba. Allah ya ce wa uhita bi samari, mumini ya rufe bakinsa amma kuma bakinsa ya kama arne. Wa uhita bi samarihi, sai aka kewaye lambunsa, aka kewaye gonar 'ya'yan itacensa. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha, sai ya rinka haka, yuqallibu kaffaihi, yana jujjuya takunansa, yana kallo, yana cizo yatsa. Yanzu abin da ya faru kenan, alama anfaqa fiha, yana da na sanin abin da ya zuba na arziki da dukiya a cikinta. Wa hiya khawitun ala urusha, ta ruguje, ta koma, wato ta rushe, tana tsaye akan me? Ala urusha, samanta ya koma kasanta. Don haka ba abin da ke cikin ta banda karmami waɗanda suka faɗi. To inda Allah ya taimake shi, jaraba ta yi masa amfani. Wa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, kai wayo ni Allah, ina ma ban shirka ba. Kun ga jaraba ta amfani shi, domin ba don da wannan jaraba ba da ya mutuwa, da ya mutu arne mushriki. To amma da Allah ya jarabce shi sai ya dawo ma Allah. Shi yasa malamai wasu masu tafsiri suke cewa babu mamaki Allah ya maida masa gonarsa, saboda ya ci jaraba, ya koma ga Allah. Ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Allah ya ce wa lam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillah, bai kasance yana da wasu mutane da za su taimakon sa kuma bayan Allah ba. Wa ma kana muntasira, shi bai zama wanda yake iya taimakon kansa. Hunalika alwalayatu lillahi alhaq. A nan wajen li'irabi shi ma malamai na da fuska biyu. Akwai masu cewa walam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillahi wa ma kana muntasiran hunalik. A can ba mai taimakon kansa ne ba, ina a lahira. Sai ce alwalayatu lillahi alhaq. Akwai masu li'irabin sa akan cewa wa ma kana muntasira hunalika alwalayatu lillahi alhaq, ay alwalayatu yawm alqiyamati hunalika lillahi alhaq. Mulki na Allah ne ranar alqiyama. Almulku yawma idhin alhaqqu lirrahman wa kana yawman ala alkafirin asira. Thumma ruddu ila Allah maulahum alhaq. Amma a nan al-i'rabin farko wa ma kana muntasiran hunalik, alwalayatu lillahi alhaq, jibinta ta Allah na gaskiya ce. Ma'ana irin wannan wuri da jarabawa ta fito ƙarara, to a nan ne alwalayatu lillahi alhaq, za a maida al'amari ga Allah. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin falam yakun yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnatullahi fil ladhina khalaw min qabl walan tajid li sunnatillahi tabdila. Kenan dan adam so da yawa bai wa'aztuwa sai ya shiga fitina, sai ya shiga mai, sai ya shiga jarrabawa. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il wa ana min al-muslimin. Wa yake faɗin wannan magana? Fir'auna ya musulunta jama'a. Fir'auna ya musulunta, amma ba a karɓi musuluncinsa ba. Allah ce al'ana, yanzu nan, bayan kaga bala'i, kaga musiba, saboda wannan musibar mai cin rayuwarsa ce. To in mutum ya riga ya kai ga gargara shi kenan ba a karɓar imaninsa. Amma in duk musibar da ta ci dukiya, musibar da ta ci iyali, musibar da ta ci jiki, ta ci lafiya, ba ta kai ga rai ba, to in mutum ya tuba Allah na karɓar tubansa.
Haka Allah ta'ala ke cewa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya ku mu'minai. Allah ka ba mu ikon tuba. Huwa khairun thawaba. Allah shine mafi alkhairin masu ba da sakamako, wa khairun uqba, kuma shine mafi alkhairin masu yin uquba. Wannan ɗaya daga cikin fassarorin wannan aikin. Ko kuma wa khairun uqba, ƙarshen al'amarinsa ya fi kowane alkhairi, ya fi kowane kyau. To wannan kissa da aka ba mutum mutum biyu, Allah bai zana mana sunayensu ba, amma dai yana so ya gwada mana cewa mumini idan an bashi ni'ima bai kamata ta sa shi girman kai ba, bai kamata ta sa shi ɗigawa ba, bai kamata ta sa ya raina mutane ba, bai kuma kamata ta sa ya butulci ya manta da ubangijin da ya bashi ba. Mumini ana son duk lokacin da Allah ya masa ni'ima ya rinka cewa masha Allahu la quwwata illa billah, ya zama mai godiya ga ni'imar Allah. Wannan kuma yana nuna mana idan kana da aboki kaga ya kauce ma hanya, kar ka bar shi, yi ƙoƙari ka lurar da shi, ka gwada mashi hanya ko da yana dawowa. Sannan wannan yana nuna ni'imomin duniya ba koyaushe suke zama alkhairi ga ɗan adam ba. Amma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila saliha. Wannan ya nuna babu laifi idan kafircin mutum ya fito fili, a yi addu'a Allah ya tozarta shi. Wataƙila wannan tozarta ta zama ɗaukaka ga addini ko ta zama wa'azi gare shi ya koma ma gaskiya. Wadrib lahum mathalan hayatid dunya.
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء، كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء. Allah ta'ala har yanzu dai yana tsoratar da mu daga biye ma duniya da ruɗuwa da jin daɗinta. Wadrib lahum mathalan hayatid dunya. Manzo Allah ka buga musu misalin rayuwar duniya. Rayuwar duniya tana ɗaukar abu biyu, ko dai daga sanda Allah ya halicci duniya zuwa ƙarshen ta shine rayuwar duniya, ko kuma taka rayuwar kai ɗan adam daga sanda ka haife ka zuwa sanda zaka mutu, saboda sannan taka duniyar take. Akwai alƙiyama wacce za ta haɗe mu gaba ɗaya, akwai alƙiyama ta kowa da kowa. Mamma ta ƙamat ƙiyamatu, kai da ka mutu wa alƙiyama ka tafi. To sai Allah ta'ala ce ka buga musu misalin rayuwar duniya kama in anzalnahu minas sama. Duk duniyar gaba ɗayanta kamar ruwa ne wanda muka saukar da shi daga sama. Fakhtalata bihi nabatul ardi, sai ruwan ya cuɗanyu ya cakuɗu da wato tsirin ƙasa. Ka jefa gero sai ga ruwa ya sauka, sai ruwan ya tsima wannan geron, sai ya fidda hanci, sai ya ɓalle, sai zangarne ya ta fito ko zangarku. Fa asbaha shiman tazruhu riyah. Bayan ya girma, ya yi ‘ya'ya, ya zama kore, ya ba da shawa, wata rana kuma sai gan shi fa asbaha hashiman, sai waye gari karmami, tazruhu riyah, wato iska yana kaɗa shi ta ko'ina. Allah yana misali duniya da misalin gona. In ka je gona lokacin kaka, lokacin damina, an yi ruwa, itace sun tashi, sun yi kore, sun yi furanni, sun yi 'ya'ya abin sha'awa. In ka dawo ga rani fa, sai ka tarar da ita duk ta faɗi, ta mutu, ta lalace. To wannan ita ce rayuwar duniya, hawa da sauka ce. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Kuma Allah ya kasance mai cikakke iko ne akan komai. Wato babu abin da yake hana mutane bin Allah kamar yawan jin daɗin duniya. Shi yasa Allah ta'ala ke ta yawan faɗa mana ni'imomin da ke ciki, yana ba mu misalai da cewa ba abubuwa ne masu dogewa ba.
Daga cikin manyan ni'imomi su ne kuɗi da 'ya'ya. Sai lati almalu wal banun zinatul hayatid dunya. Kuɗi da 'ya'ya su ne adon rayuwar duniya. Kaga ashe ba su ne rayuwar duniya ba. Wani zai ce to ana iya rayuwa ba kuɗi, sai mu ce ana iya rayuwa ba kuɗi. Ana iya rayuwa ba 'ya'ya, eh ana iya rayuwa ba 'ya'ya. Kawai adon duniya ne, cikin jin daɗin ta ne. Za ka je ka tarar da mutane suna rayuwa saman duwatsu, ba su ma san wannan kuɗin da muke buga ba san su ba, amma suna rayuwa, suna cin abinci, suna kiwo, suna gasa nama, suna farauta, su gasa nama su ci. Amma kuɗi wanda ake ajiyewa, wanda ake tarawa, ba dole sai da su ake rayuwa, kawai ƙarin jin daɗin duniya ne. Sai Allah ce wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Al baqiyatu salihat, ayyukan kirki masu daɗewa, ayyukan kirki masu wanzuwa, wayanda ba su faɗuwa ƙasa, khairun inda rabbika thawaban, sun fi alkhairi a wurin Ubangijinka wajen ba da lada, wa khairun amala, kuma sun fi alkhairi, sun fi wanzuwa, sun fi tsayawa. Wato ma'ana yau in kana da 'ya'ya, gobe ka mutu ka bar su, ko sun mutu sun barka. Yau in kana da kuɗi, gobe ka kashe baka da su, ko kuma an sace an ɗauke maka, ko wata ja'iha ko wata musiba ta ce musu sun ƙare. A taƙaice kana iya zama mai arziki ka zama talaka, kana iya zama mai 'ya'ya ka zama mufradi baka da 'ya'ya. To menene wanda shi dimun yana nan? Albaqiyatu salihat. Albaqiyatu salihat malamai da yawa sun fassara su da zikiri, kamar Abu Sa'id Al-Khudri da Abu Darda da Abu Huraira sun ce albaqiyatu salihat su ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Saboda haka waɗannan kalmomi yawaita faɗar su bayan kowace sallah, yawaita faɗar su bayan kowace magana, yawaita faɗar su safiya da maraice, to shine abin da yake dimin mai amfaninka. Idan mutum ya fi ka kuɗi ko ya fi ka ‘ya'ya, ka fi shi albaƙiyatu salihat, to ka bore, ka wuce shi. Domin nan wurin tsallaka titi ne muke, gidan yana can gaba, kuma idan mun je gidan ka fi shi. Wa yawma nusayyirul jibal.
ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة، وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم، وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا.
Wa uridu
وعرضوا على ربك صفا، وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة، ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Wa yawma nusayyirul jibal. Manzo Allah ka ambata ranar da muke tafi da duwatsu, nusayyirul jibal. Wa idhal jibalu suyirat, aka kusar da su. Wata irin girgiza mai ƙarfi Allah zai yi umarni a yi ƙarshen alkiyama, duk duwatsu sai su rede gaba ɗaya. Faƙul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Nan ne Allah yake cewa tara aljibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Yadda ka san auduga in ana shiƙa tana gudu, haka duwatsu za su bi iska saboda an sheƙe su, an rede su. Wa suyiratil jibalu fakanat saraba wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbassa.
Ayoyi da yawa na cikin Qur'ani sun nuna cewa duwatsun da muke ganin su ranar alkiyama babu su. Kafin a yi tashin kiyama duk Allah zai gusar da su. Sai Allah ce wa yawma nusayyirul jibala wa tara al-ardha barizatan. Manzo Allah ka ambaci ranar da za mu tafi da duwatsu mu gusar da su, wa tara al-ardha barizatan, zaka ga ƙasa a fili babu dutse ko guda. Wa hasharnahum, ku duba can ya ce nusayyiru, amma sai ce wa hasharnahum. Ai mun riga mun tada su, saboda haka sai an tada mutane sannan a ruguza duwatsun mutane suna gani da idanunsu. Falam nughadir minhum ahada, ba mu bar kowa cikin kabri ba, kowa mun tada shi. Saboda haka duk wanda ya taɓa mutuwa daga annabi Adam zuwa ɗan autan mutanen duniya duk gaba ɗaya sai Allah ya tada mu, sannan gaban idonmu ya reda duwatsu muna ji muna gani. Wa hasharnahu, mun tayar da su kafin mu reda duwatsu. Falam nughadir minhum ahada, mun bar kowa daga cikin su ba. Wa uridu ala rabbika saffa, sai a gitta su gaban Ubangijinka sahu. Saboda haka kana ganin na farko kana ganin na ƙarshe, yadda kake ganin nesa haka kake ganin na kusa. Wannan wani tsari ne da baka iya hankalinka bai ɗauka sai dai ka gani shi a alkiyama. Kowa kana ganin sa. Allah ya ce laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra. Yau kun taho muna yadda muka yi kutun can da farko, babu mai sai da ko banti ko dross ko pant, babu mai sai da shi. Ba magana su rawani, hula, amawali, babu nikitaye ko wando ba ka da ran. Nana Aisha ta ce ya Rasulullah, haka mutane suna kallon junansu tsirara? Manzo Allah ya ce ai lamarin ya wuce nan. Waye damu da wani? Kowa ta kansa ta ishe shi, ba mai kallon kowa a ran. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Kowa ya zo ma Allah yadda aka yi shi, ba hashiya, ba barori, ba direba, ba mai gadi, ba masinja, ba lebara, babu matar ma ba tana ta kanta kana ta kanka, kowa ta kansa yake yi. ‘Ya'yanka kowa ya zan dattijin kan shirin da haka wannan yaro da kake lele kake rarra shi ta kansa yake yi ran ba ruwansa da kai. Kai ma babanka da ya rarra shi ka ba ruwanka da shi. Wani abu sai alkiyama. Bal za'amtum allan naj'ala lakum maw'ida, ai ku ne kuka ce ba za mu sanya muku mahaɗa wadda za mu tara ku na farkon ku da na ƙarshen ku ba. To ga ta nan kun zo kun gani. Wa wudi alkitab, Allah ya ce to a nan ne za a kafa littafi. Wannan littafi yana iya zama na takarda, kuma yana iya zama na majigi. Kuma dai mu yanzu da muka san majigi mun san ya fi dacewa ya zama majigi, saboda so ake kowa ya gani. So saboda haka za a kafa wato babban billboard wanda za a yi majigin ayyukanmu da komai da komai namu akai. Wa wudu alkitabu fatar almujrimina mushfiqina mimma fi, zaka ga kangararru suna tsananin tsoron abin da ake gittawa na fina-finai a cikinsa, tunda ayyukanmu ne na duniya ake gittawa, kowa yana gani. Wa yaquluna ya wailatana, suna faɗin wayyo kai can, ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabira. Wai wannan wani irin littafi ne babu abin da ya bari, duk da abin da muka shige daka muka yi, ashe kyamara na nan bai da mu ba mu sani ba. Illa ahsaha, sai ya kirge ta. Wa wajadu ma amilu hadira, Allah ce sai su tarar da ayyukan su ga sunan an zo da su record, an yi filing ɗinsu. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka baya zaluntar kowa. Don haka duk wanda ya ga alkhairi falyahmadillah, wanda ya ga sharri fa fala yalumanna illa nafsa. To banda wannan akwai CD CD da ake rabo wanda kowa zai karɓi nasa. Wani zai karɓa da hannun dama ya zo yana murna yana gwadi, wataƙila ma da yar kwamfuta shi karama mai kama iPad ya haɗa ta da CD yana ta play, ko gani kun gani diwa. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi, kana rikita ne alal kai ga Allah ramana gefe na baka ƙyale.
In ni ban haddace ba, ga mahaddaci nan kusa da ni.
Ai ko ni ban haddace.
Ba ka haddace ba?
Eh. Ina tunanin da ake magana ha'a maƙarɓar kitabiya.
Ya Allah, ka sa mana cikin da za a ba mu takardunsu da hannun dama a ranar nan. Ya Allah, ka sauwaƙe mana hisabi, ka ba mu hisaban yasira. Allah, ka sauwaƙe mana kaifin mutuwa, ka sauwaƙe mana kwanciyar kabari, ka sauwaƙe mana tsallakan siraɗi, ka sa mu shiga aljanna tun farko farko, ba sai daga baya baya ba. Allah, ka samu gama da duniya lafiya. Allah, ka karɓe mu. Allah, ka natsar da mu cikin wannan ƙasa, ka kwantar da hankalinmu. Allah, muna godiya gare ka, ka dawo mana da shugabanmu lafiya, kuma mun gaishe cikin ƙoshin lafiya da kuzari da himma. Maraɗa kuma sun ji kunya, sun ji takaici, masu jin haushi sun yi baƙin ciki, 'yan Shi'a sun kwana cikin jin haushi. To Allah, mun gode maka akan wannan ni'ima. Allah, ka ƙara masa lafiya, ka ƙara masa sauran shugabanninmu da malamanmu lafiya, ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا.